Assasa Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir hafizahullah. Mun taho ne domin wato rakoshi zuwa wannan gida kuma a wannan gari don gabatar da ta'aziyya ga mataimakin shugaban majalisar malamai na biyu na wannan jiha mai albarka, jihar Bauchi, Dr. Aliyu Shafi'i, wanda kuma bisa ga wannan rashi da muka samu muka taho domin rako malam ɗin ya gabatar da ta'aziyya. Kuma malam ɗin ya fito tun da sanyin safiya da asbahi, muka wuce zuwa Ningi inda ya gabatar da ta'aziyya ga ainihin shi shugaban majalisar malaman ta wannan jiha mai albarka bisa rashi da aka yi masa na yayan shi. Daga can kuma malam ya sake juyowa don zuwa nan ya gabatar da ta'aziyya bisa ga tsari na musulunci. Dama malam yana irin wannan aiki inda abin jaje ya samu malam yakan tafi yayi, abin taya farin ciki kuma malam yakan tafi. Domin taho ne tare da shugaban ƙungiya na ƙasa Sheikh Nasir Abdulmuhyi, wanda yana cikin tawagar da suka rako malam, da kuma ma'aji na ƙasa, hafizin Alƙur'ani kuma mai lura da jarrabawa na makarantunmu na Asabar da Lahadi da na Malja'u, Hafiz Bala Yusuf Idris. Hakanan kuma akwai sakataren majalisar 'yan agaji na ƙasa, wanda kuma kwamishina ne a gwamnatin da ta gabata na sufuri a can jiha ta Filato a nan Najeriya, Ustazu Muhammad Muhammad Abubakar. Kuma akwai manyan 'yan agaji kamar shi mataimakin mai ladabtarwa na ƙasa Alhaji Adamu Ayuba, shi ma yana cikin wannan tawaga da muka rako Fadilatu Sheikh. Akwai manyan jami'ai da suke lura da 'yan agaji na farin kaya wayanda suke da training na musamman, kamar shi Alhaji Abubakar Jibrin da kuma Malam Musa Coach da Malam Murtala Muhammad Muhammad, wanda shi ma duka yana cikin wannan tawaga. Akwai kuma shi press secretary to the Sheikh, wato barista Malam Abubakar Sheikh Sani Yahaya Jingir, da kuma ni Ibrahim Shaibu Ishaq, wanda yake kadimi ne a cikin ofishin malam. Duka mun rako malam don izo yayi wannan ta'aziyya. Muna fata abin da malam zai gabatar na ta'aziyya ko kuma ya sa a yi, to muna fata abin da zai karantar da mu ɗin Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya masa albarka, ko kuma wanda ya sa ya yi ko shi shugaba. To yanzu an ba da umarni shugaba na ƙasa zai fara yin jawabi na gabatar da ta'aziyya a Sheikh Nasir Abdulmuhyi. Muna fata Allah ya sanya wa jawaban albarka, kuma wannan marigayi Allah ya sa ya huta. Akramakallahu. Ustaz Muhammad.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم. الحمد لله على أي حال، والصلاة والسلام على سيد الأولين والآخرين محمد بن عبد الله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم. جماعة السلام عليكم. Muna yi wa Allah Maɗaukakin sarki godiya bisa halin da muka samu kanmu, muna kuma salati ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ɗan uwansa da sahabbansa waɗanda suka bi shi kyautatawa har zuwa ranar tashi alkiyama, Allah sa muna cikin su. Bayan haka, kamar da Deputy National Director kuma ɗaya daga cikin ma'aikatanmu na Al-Irshad, wato Alhaji Ibrahim Shu'aib Ishaq yake ya gabatar, mun rako malam ne don gabatar da ta'aziyar rashi da aka yi wa Malam Shafi'i. Muna roƙa masa Allah, mataimakin shugaban majalisar malamai na biyu na jihar Bauchi, na rasuwan mahaifinsa. Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta masa, Allah sa ya huta. Kuma mun zo mun sadu da jagorori a nan, shi shugaban malamai na jihar Plateau da ya taho, da kuma shi mataimakin shugaban malamai na jiha da sauran 'yan tawaga duk gaba ɗaya na karɓi malam. To, alhamdulillah, malam wato Shafi'i, ina ƙara maka addu'a Allah ya albarkace ku ya kuma ba mu haƙuri gaba ɗaya. Sayyidina Ali radiyallahu anhu lokacin da ya zo ta'aziyya wato dangane da rasuwar Sayyidina Abubakar radiyallahu anhu, ya ce to mu dai cikinmu gaba ɗaya sahabbai ban san wani wanda mahaifin shi da mahaifiyarsa ta gaje shi ba sai Sayyidina Abubakar, wato tsawon lokaci. To kaga yanzu wata makaranta ce ka shiga, mu yawanci mun daɗe a ciki, domin wanda mahaifiyarsa ta rasu da wanda mahaifinsa ya rasu yana da wani karatu da wani ba shi da shi. Haka wanda matarsa ta rasu, haka wanda ‘ya'yansa suka rasu, haka wanda amininsa ya rasu, haka wanda maƙocinsa ya rasu, duk wanda bai taɓa yi ba, to wannan abin sabon darasi ne wurinsa. Domin me? Domin abin da zai tare mana matsayin mahaifinku, magana kawai zai gyara murya, wata magana ta mutum Allah ya yarda. To amma rashin sa fa sai wani ya ce an danne masa ma haƙƙi dan an ga baya nan ne. To kaga wannan yana buƙatar a yi haƙuri da juna, sannan kuma a haɗa kai, kuma a sake zama a lura da wannan rayuwar yadda take, don me? Don kowa akan hanyar ta yake. Wannan su ne kalmomi da nake so ambata, kuma ina muku ga addu'a wanda duk suka zo don su tari malam da kuma taya shi Malam Shafi'i wato jajin wato zama irin wannan a ba mutum ya ɗan ji sanyi a ransa, to ba ƙaramin al'amari ba ne. Ran da mahaifina ya rasu sai na ga Malam Salihu Suleiman da sassafe, abin ya zauna min a rai kullum in na gan shi sai na tuna wannan. Wanda duk aka maka rashi ya zo, wallahi ba ka mantawa, kuma duk yawan mutane wanda bai zo ba sai ka gane. To saboda haka Allah saka muku da alheri, muna roƙon Allah ya ji kansa, ya gafarta masa, ya sa ƙarshen wahalarsa kenan, jinya da ya yi, kuma Allah ya sa bakin wahala kenan. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم يا جماعة المسلمين. إنا لله وإنا إليه راجعون. اللهم أجرنا في مصيبتنا هذه وأخلمنا خيرا منها. Gaskiya shugaba wato Sheikh Abdul Nasir Abdul Muhyi ya yi mana manya-manyan darussa da bayanai wanda sanadi dai rasuwar mahaifin mataimakin shugaban majalisar malamai na ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna reshen mu na jihar Bauchi, kuma mahaifar malaminmu Sheikh Ismaila Idris bin Zakariya, wanda Allah ya nufe shi da kafa wannan ƙungiyar. To magabatanmu gaba ɗaya nan da suka yi mana tarbiyya ta addinin musulunci, mahaifanmu mata, mahaifanmu maza, malumanmu na sunna, Sheikh Ismaila Idris bin Zakariya, Sheikh Alhaji Abubakar Mahmud Gumi, su Sheikh Uthman bin Fodi, wanda mun san irin haɗa kai da suka yi tajaddidin musulunci a wannan nahiya tamu ta Sudaniya, wanda muka fi saba da kiranta Afirka ta Yamma a yanzu, da kuma mataimaka na kan gaba, akwai wannan babban malami da ya jagoranci wannan nahiya ta Bauchi, har ana danganta ta kai tsaye Bauchin Yakubu. Allah ya ji kansu, ya rahamshe su, ya sa sun huta. Gaskiya an riga an gama wa'azi. Malam Shafi'i, mahaifinka Alhaji Ibrahim ko da ya cimma lokaci shi, wanda na tambayi kwamishina na shari'a ya ce mu dai baba muke ce ma. To Allah ya ji kansa, Allah ya rahamshe shi, Allah ya sa ya huta. To ita mutuwa kawai dan ba a sabawa da ita ne, da yanzu ta riga ta zama jiki ga gun kowa, amma wane mutum inda duk ta sauka to sai an ji jiki. Mu arzikinmu dan mu musulmi ne. Ku duba yanzu duk dangi da kusa da nesa da muka taho mu baka haƙuri, mu ba dangi haƙuri, saboda Allahn da ya halitta mu shi ya san irin zuciyoyin da ya bamu. Fi sabilillahi, idan mutum ya yi rashin mahaifa, to a tsarinmu na musulunci ne kawai za a samu gashi an taru ana ba mutum haƙuri, ana mar addu'o'in alheri, amma a tsarin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya koyar, ba wai gargajiyar sadaka 7, sadaka 40, sadakar 3 ba. A wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidayni ihsana imma yablughanna indaka al-kibara ahaduhuma aw kilahuma wala taqul lahuma uff wa qul lahuma qawlan karima, har zuwa inda aya ta nuna mana mahimmancin yi musu addu'a, wanda bai taƙaice shi da ran da suka kuke nan ko ran da ya suka rasu ko kwana 3 ko 7 ba, har a gama zaman duniya. To balle shi mutum yakan samu nasarori, ya samu masu masa addu'a bayan ya wuce, sanadin tarbiyyar ‘ya'yansa da matansa da jikokinsa, tarbiyya ta musulunci. Don ba wanda yake so a cuce shi. Marasa hankali ba wani ya ƙware su sai ce Allah tsina uwar mai kaza, kaga kuma ba uwa ce ta yi ba. To an yi la'akari ta yi sakacin tarbiyya. To amma ai ko ba ta yi sakacin tarbiyyar ba, wato wannan duniyar ƙaddara in ta riga ta ratsa, wani sai ya zamanto ɗan malam kaƙi halin malam. Ba malamin ya yi sakaci ba ne, kawai ya samu mai taurin kai ne. Allah ya kiyaye mu. To kaga ganin ka ana shafi da man da yake jin wa'azozinka da nasarorin da muke samu inda ake tura ka kai wa'azi, da yadda ka jajirce kake karantar da tauhidi, tangal-tangal ɗin da duniya take fama da shi na zarmewa da kuɗi, tsarmewa da jaraban neman mata, son girma, ha'inci, sai Allah ya taimake mu duk inda aka tura ka. Ni dai iya nawa jin da abokanan ayyuka na ba inda aka taɓa kawo cewa ka je ka yi wata tsiwa ko ha'inci ko ka tafi da iyali an sauke ka an ɗebe kwanukan abinci ko wani abu. Allah ya rufa asiri. Kana da kyakkyawan tarihi, kana da kirki, kana da ilimi, amma da ba shakka an samu wanda ya sa ka a makaranta ne. Da an yadda kai ko kai ɗin nan za ka faɗa fi sabilillahi, in ka hanga ka hango sai ka tuna wa'yanda kuka taso suna yara, suna nan suna baragada. Wani ma yanzu aka haɗu da shi idan sa jatsar, ko mai ya sha ko mai ya sha Allahu ya alamu. Amma kai ka duba ka gani duk inda aka tura ka sai mutane sun yi ta addu'a, an turo mana malamin Allah da annabi, an yi mana kaza, an yi mana kaza.
To wannan mahaifa naka da suka yi maka tarbiyya, Allah ji kansu, Allah rahamshe su. Kai kuma da ka tsaya ka riƙe kambun alheri, to da mu da kai, rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Allah ya tabbatar da digadiganmu akan hanyar addininsa madaidaiciya. Wannan unguwa taku, Allah ya kwalalo alheri a ciki. Gashi na inda duk na ta Sakkwatawa, na rega na rego, na hanga na hango, matasa ne ga sunan a zazzaune masu ganiyar ƙarfi da lafiya. To Allah ya kwalalo albarka a wannan unguwa. Nawa kaina ina muku nasiha, kar kowa ya yi wasa da karatu. Duk wanda ya ƙi karatu ya cuta wa kansa da kansa. To kar mutum ya shiga cikin masu ‘yan da sun sani. Allah ya kiyaye mu. Rashin ilimi bala'i, amma fa ilimin na gaskiya, Alƙur'ani, fasara Alƙur'ani ta yankan shakku, hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sanin makamar addini, ga farilla, ga sunna, ga mustahabi, ga halal, ga khilaful aula, ga makaruhi, ga bala'in can da in mutum ya jangwala ya kafurta. Allah tsare mu. Dole wannan sai da ilimi. Mu haka ba sai mutum ya zama banza, ga ƙarfi ga rashin hankali. Tara ku a gida gaba ɗaya, gonar babanku ba wanda yake raka shi, manomi ne, ko gurin da yake ɗinki ba mai zuwa ya koya, in maɗinki ne, ko in marini ne, da ya mutu marina ta mutu. Amma fa ba za a daina cin tuwo ba ko shan fura in ƙasanmu ne nan da sauran abinci. To tunda ba aiki, to za a sha furar? To sai a riƙa barace-barace, girma da ya faɗi, gajeren zango, ko a ci bashi a cinye a ƙi biya, zangon da ya fi tsauri a wannan matakin, ko mutum ya shiga sace-sace, ko kuma duniyan nan da Allah ya ce wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, ma'ana ban halitta aljani da mutum don komai ba illa liya'budun, sai don su bauta mini ni kaɗai. Ma'ana tauhidi ba shirka, sallah, azumi, zakka, aikin hajji, gimshiƙan musulunci biyar. Buniyal islamu ala khams: shahadati Allah ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah, wa iqami salati, wa ita'i zakati, wa hajjil baiti, wa saumi Ramadan. Jama'a, a cikin gimshiƙan nan biyar, wanne ne mutum zai zo dan ya gaje shi ya iya ba bai karatu ba? To Allah ya kare mu daga rashin sani. Kuma bautawa Allah nan da Allah ya halitta mu dan mu kaɗaita shi da ibada, idan mutum ya raina wayanka sai ce zai biya ka kuɗi ka yi sallarsa. Don Allah aka ce ga yi sallar kuɗi, to shi wanda zaka wa din yana da wuta, yana da aljanna, yana da rayuwa? Shi yasa ga ina motsa hannu akan yan kirislam. Wa mutum da rashin hankali an ne ya bashi kuɗi ya ce wai ya ɗauka a ransa da musulmi da kafiri ɗaya ne, wani bala'in ne ya kai wancan? Allah dai mana tsari, Allah tsare mu da kirislam. Bayan haka jama'a, ga abu kowa zai iya ganewa kai a ganinka, amma fa liman ya sarrafa Allahu lahu ne kawai. Ba da haka ba wallahi ba ƙwaƙwalwar da za ta yarda cewa ga Allah na biyu. To amma ana yi ko babu? Ya ji mutum yana ce shi shehu ma ya fi mar Allah. To wannan ai da ba a haife shi ba da ya fi. Arzikin da ya guda ɗaya ne shine an bar ƙofar tuba a buɗe. Da rabo kan ya mutu sai ya dawo ya tuba, ya shaida la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallama. To zamani ya jagwalgwala, ya tsufa, duk abin da baka tsammani yi sai ka gan shi ƙarara ƙarshen duniya ya kawo shi.
Shekaru kamar 40 da su malam suka zo suna karantar da tauhidi, idan suka faɗi sharrin ɗariƙa, ba ce ya za a yi a ce mutum na sallah, yana zuwa Maka, yana kaza kaza, a ce maka kafiri. To yanzu da tafiya ta tafiya, sai mutum ya tashi ya tara mutane ko sake a sararin sama, sai ya zagi Allah. To shi kuma na ɗamar musuluncin irin naka maganin zai yiwu ko ba sa yi? Sai ka karanta Jawahirul Ma'ani ka gani, satubdi lakal ayyamu ma kunta jahila. Yau da gobe ƙaryata boka. Sai mutum duk darajar nan da a talikai babu kamar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sai mutum ya zo ya kira sunan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya zage shi. In ka ce shi ne me, sai ya ce wai shi ƙur'aniyuna ne, ya maka talla ka dangana shi da Alƙur'ani. To amma jama'a, ta yaya mutum zai dangana da Alƙur'ani ba tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba? Wa Allah ya saukarwa Alƙur'ani? Annabi Muhammadu ne sallallahu alaihi wasallam. To sai wani ya zage shi, to kaga ba dama a zo a haɗa wannan sunan da Alƙur'ani. To Allah ya riga ya hutar da mu. Shugabanninsu da suka fito daga wajen irin Libya ɗin nan da wane ne, sai suka zo ya depo a Kano, ya ta'adi, ya kashe musulmi, sai Allah ya sa aka ji sunansa shine Mai Tatsine. Ko ba darasin Mai Tatsinen ne ba ruwansa da hadisi ba? To dan Allah ku daina ce musu Qur'aniyuna, Mai Tatsine. Ya za dangana mutum da Alqur'ani yana zagin annabi? To wa aka saukawa da Alqur'ani? To saboda haka kaga in an zo, tunda annabi ya ce taraktu fikum wa'izaini annatiqu was-samitu, to mu dai duk inda muka je wallahi sai mun yi wa'azi gwargwadon iko. Kowa ya hankali, kar wani ya gindaya maka wani ya ce ga Allah na biyu, ya kamata ka san ƙarya yayi kuma kafiri ne. Kar wani ya zo ya kwance kwance zagi manzo Allah ko ya zagi hadisai, ka ce zaka danganta shi da musulunci, to da kai da shi kun salwanta. Allah ya kiyaye mu. Kar wani ya zo ya hana ka karanta fiqhu, ka riƙa sallar baragada, a rasa wacce iri kake yi. Ba wa'yansu ba abin da suke tsoro illa ya ci ado a zo a ce ya tada iƙama a za a yi sallah, to dan ba zai iya ba. Ko kuma a ce to ya yi liman, jama'a sun taru ba a san shi ba, ce da ina mai babbar riga, a ce gashi nan. In aka ce ya yi sallan magariba, to sha'ani ya watse masa. Dan me? Ba karatu. To saboda haka dan Allah mu yi karatu da sunan Allah, ko abin da za mu karanta Alƙur'ani mai girma, hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, littattafan fiqihun musulunci. Sannan kuma duk sana'ar da za mu yi, mu yi ta da ilimi, mu koyi ilimin noma mu ci halal, mu koyi ilimin zayyana, mu sami yadda za mu gina gidanmu mai kyakkyawan saiti da masallatanmu daga cikinmu, mu nemi ilimin zayyanar gari, gina gari, town planning. Ku duba ku ga girman Bauchi, ku duba ku ga gidajenmu. Wayanda nasu kakannin ba su da town planning, sai ka gansu kukur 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 gari, a rasa gurin noma, a rasa gurin gida. Kakansa ba ilimi, kakansa ba addini. Mu namu akwai. Ku duba yalwata da Allah ya bamu. Kun ga yadda muka bararraza a Sakkwata kwanakin baya, ya kaga fili. To kakanninmu akwai ilimi. Yawwa, dan mai dan musulmi ne. To dan Allah mai ilimi da sunan Allah, Allah ya ji kan Alhaji Ibrahim, Allah ya muku albarka. Ina muku ta'aziyya duk gaba ɗaya. Honorable Commissioner Dr. Hassan Dikko, mataimakin shugaban malamai da sauran jama'ar mu gaba ɗaya, mun taho ne mu ba ku haƙuri. Allah ya saka muku da alheri. Yanda muka zo muka same ku cikin haɗin kai, damuwar wani musulmi ya zama damuwar mu, to Allah ya haɗa mu a gidan aljanna firdausu da rahama tasa. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. Muna ƙara godiya wa Allah maɗaukakin sarki da wannan ni'ima ta rayuwa da ya mana.
Muka kawo wannan lokaci, muna roƙo Allah ya ƙara wa rayuwar mu albarka. Kuma muna ƙara godiya wa Fadilatu Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir. Allah maɗaukakin sarki ya ƙara wa malam lafiya, ɗaukaka da kariya. Allah ya taimake shi, Allah ya saka gama da duniya lafiya malam. Da kai da shugaba na gudanarwa na ƙasa Sheikh Muhammad Nasir Abdul Muhyi, Allah ya ƙara maka lafiya, ya ƙara maka taimako. Ga shugaban malamai na jihar Filato malam, shi ma ɗazu ya zo ya gabatar mana ta'aziyya, muka ce kana hanya ya tsaya ya jira, da dukkan wanda suka taho tare da kai irin su ma'aji da sakataren agaji da kuma deputy director na ƙasa, muna muku addu'a Allah ya saka da alkhairi. Akan makumullahu, wannan shine kanin mahaifina Alhaji Garba Audu Bauchi, darakta ne ta ritaya a nan Sibef. Wannan kuma kakanmu ne, dun kanin baban shi su baban ne. Eh, amin ya Allah, amin, amin. To duk ƴan uwa ne can, ga ɗaya ƙanin nasu, ga kuma autansu ma can shine ƙwarai. To kuma sauran bafanin na, amin ya Allah. Malam, muna gabatar da godiya ƙwarai da gaske. Allah ya saka da alkhairi. Wannan alkhairi da ka mana da waɗannan addu'o'i da aka mana, Allah shi karɓa. Allah ya saka a cikin mizani. In ka tashi komawa da kai da jama'ar kamala, Allah mai da ku gida lafiya. Allah ya amintar da ku, Allah ya ƙara wa rayuwa albarka, Allah ya ƙara ɗaga daraja malam. Mun gode, mun gode. Shi kuma sarkin Mururu muna addu'a Allah ya gafarta masa, Allah ya yafe shi. Malam, mun gode sosai, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya sa a mizani. Wa'annan ƙannena ne malam, ɗazu suna tsaye nan. Yawa, ga Usman tashi, ga Buhari, ga insha Allah. Mun gode sosai malam, mun gode. Sannan kuma malam ya ba mu abin nan sadaka na, Allah ya saka da alkhairi malam, mun gode, Allah ya saka.